Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so. Kashi na uku. Haka ne, kamar yadda Muktar ɗin ya faɗa, akwai wani abu. Jikinsa nake bashi cewar akwai wani abu da zai faru. To amma ta ya zai faɗa masa cewa jikinsa yana bashi cewar wani abu zai iya faruwa? Bai bashi amsa ba, sai hannu da ya kai ya cire glasses ɗin da ke idonsa. A lokacin sun ƙaraso daidai roundabout ɗin Malam Zangi, babban roundabout ɗin Hadeja. Tun daga ganin lambar motar tasa suka gane cewa Tafida ya shigo gari. Tun bayan da ya dawo daga Indiya, aka naɗa shi akan sarautar mahaifinsa ta Tafida. Ya yi hawan doki, matasan garin da 'yan mata suka gan shi, shi kenan suka samu abin magana. Kaf 'yan matan garin Hadeja babu wadda bata san Tafida ba. Samari na matuƙar son sa, hakan ta sa a duk lokacin da za a yi hawan sallah ko na kilisa, dakarun Tafida sun fi na kowa yawa. Saboda rabi da kwatan matasan Hadeja suna son sa, Allah ya masa wannan farin jini. Ga kuma tarin 'yan mata da zaka gani a wajen idan har zai yi hawa. Kowa zaka tambaya zai baka labarin Tafida a Hadeja. Juyawa ya kalli Muktar da ƙwayar idanunsa da suka yi ja. Muktar ɗin ma ya juya ya kalle shi. Sai da gabansa ya faɗi yayin da ya arba da kalar idon nasa. Duk da ya saba ganinsa idan ƙwayar idon nasa ta sauya, amma na yau ya fi ja, jan har ya yi yawa. Tafida, ka yi addu'a. Ya yi murmushi mai ciwo yana kawar da kai. Ita ce abin da a koda yaushe nake son yi, amma kuma daga zarar na shiga irin wannan halin bana iya yin ta. Bakina nake ji ya min nauyi, a ta da harafi ɗaya na Larabci bana iya furta shi. Muktar ya girgiza kai cike da tausayin abokin nasa. Wata iriyar rayuwa yake yi mai cike da ban tausayi. Hannunsa ya miƙa baya, ba tare da ya taɓa botul ɗin ruwan da yake kan kujerar baya ba. Botul ɗin ya taso da kansa zuwa cikin hannunsa. Ya dawo da hannun nasa gaba riƙe da botul ɗin, ya buɗe ya kafa kai yana sha. Zuwa yanzu sun shigo cikin ƙofar garin Hadeja, kuma sun hau titin fada. So yake yi ya samu ya yaƙi da shaiɗanin ruhin nasa kafin su ƙarasa fada. Botul ɗin ya aje a gaban motar, ya dafe kansa da hannuwansa. Da Muktar ya ga haka, sai ya shiga tofa masa addu'ar duk da ta zo bakinsa. Bayan ɗan lokaci ya jiƙe sharkaf da gumi, har ya fara jiƙa yadin da ke jikinsa. A hankali ya ɗago ya jingina da jikin kujerar. Yanayinsa ya dawo daidai, sheɗanin ruhin nasa ya tafi, ƙwayar idanunsa ta dawo ainihin blue ɗinta. Da haka suka ƙara saka tafariyar fadar garin Hadeja. Hadeja Ginsau birnin doki, ta ɗan Abubakar sarki babba, in ji Ja'e Hadeja. A gate ɗin farko wanda aka tanada domin aje motoci, Muktar ya fakin, suka fito a tare. Muktar ya ɗaukar masa jakar da ya zo da ita. Gaba ɗaya harabar fada cike take fal da jama'a, saboda bikin da za a gudanar na 'yar sarki Gimbiya Amina. Isassa ba jimawa labari ya karaɗe fada akan Tafida ya shigo garin. Ƙofa ta biyu suka zo wucewa, dogarai da hadimai sai kwasa gaisuwa suke. Duk da shi Tafidan baya son hakan sam. Shi baya ɗaukar kansa daban da kowa. Gani yake yi shi daidai yake da kowa, amma haka ka'idar take. Don haka babu yanda zai yi face ya amsa. Su kuma suna gaida shi ne saboda suna son sa. Dan ya fi Yarima ɗan uwansa halin arziki. Daga wannan gate na biyu suka shiga soro na farko a fadar, wanda ya kasance sauran masu gadi da tsaron fada a da, amma yanzu babu kowa a wajen sai masu wucewa. Daga soron farko sai na biyu, wanda shi kuma ya kasance soron malamai a zamanin da, wanda shi ma a yanzu babu kowa. Sai soro na uku, wanda shi kuma ya kasance na ƙoramai. Sai soro na huɗu, wanda yake ɗauke da wata babbar karaga ta sarkin Hadeja. Daga ƙasan kujerar wani lallausan yashi ne zube, sannan kujera a samansa. A duk lokacin da sarki ya sauko daga sallar Juma'a, yakan tsaya a wajen ya zauna a fadanci sannan a tashi. Daga shi kuma sai sauran bayi, wanda kuma a yanzu yake ɗauke da tsofaffin bayi na da, wanda har yanzu akwai sauransu. Gaba ɗaya sai da Tafida ya bi su ya gaisar da su, suna ta saka masa albarka sannan ya wuce. Daga nan kuwa wani tamfatsetsen fili ne, wanda ya ƙunshi hanyoyi huɗu. Ɗaya wadda za ta sada ka da ɓangaren matan sarki da kuma turakar sarkin. Ɗayar kuma wadda za ta kai ka ainihin majalisin sarki. Sai kuma wadda za ta kai ka ɓangaren bayi da kuyangi na fadar. Sai ta murin dominan sarki. Nan ɗin ma cike yake da jama'a. Haka suka yanki hanyar da za ta sada su da ɓangaren matan sarki. Wata uwar doguwar tafiya suka yanka kafin suka iso ainihin inda ɓangaren matan sarki suke guda uku, wanda ya fi kowanne girma suka nufa. Kowane gini akwai bene, amma kuma irinsu ɗaya sai na tsakiyarsu da ya fi girma. Amintacciyarta suka samu tana fitowa daga ƙofar shiga. Ta gaida su tare da faɗin bari ta yi musu iso. Muktar sai ya tsaya yana faɗin, "Na gama nawa aikin, na kawo ka gida lafiya, da haka sai an jima idan ka samu fitowa." Tafida ya juya yana kallonsa, sai kuma ya taɓe baki cikin ɗaga kafaɗa. Dan Muktar ba baƙo ba ne, shi ɗan gida ne. Ya karɓi jakar tasa sannan ya sa kai cikin ƙofar falon. Tuntuna an masa iso wajenta, da haka ya saka kafarsa cikin falon.
Kai tsaye daga falon farko ya wuce na biyu. A nan ya yi birki. Ƙamshin turaren wuta ne ya fara ziyartar hancinsa, kafin a hankali ya fara bin falon da kallo. Bai ga kowa ba, sai hilimin tarin kayan abinci akan coffee table, wanda yake da tabbacin nasa ne. Ya yi murmushi yana juya kai kafin a hankali ya ƙaraso cikin falon, sai da ya shiga ya zauna. Sannan ya lura ashe bai rufe ƙofar ba. Da haka ya nuni da ƙofar ya motsa hannunsa. Nan take ƙofar ta rufe kanta tare da motsawar hannun nasa. Lokacin ne kuma ta shigo cikin falon, bakinta ɗauke da sallama. Ya daga kai ya kalle ta yana mata murmushinsa mai tsada, wanda ba a koyaushe yake irinsa ba, don har haƙwaransa na bayyana. Ita ma murmushin take yi har ta ƙaraso ta zauna a kujerar kusa da shi. Cike da girmamawa ya gaishe ta, sannan suka ɗan taɓa hira kaɗan. Dan ita izzar mulkin ta mayar da ita muskila. Shi kuwa jinin mulki da ke yawo a jikinsa yasa baya zantuka barkatai. Abinci ta fara gabatar masa, sannan ta tashi ta bashi waje ya ci abincin. Fulani Khadija kenan, matar sarkin Hadeja, Alhaji Abdullahi Abubakar Masu, CON, shugaban hukumar sarakunan jihar Jigawa. Ita ce matarsa ta farko, bayan ita yana da wasu matan har guda biyu. Fulani Sadiya ce mai bi mata, sai kuma Fulani Usaibatu. So ɗaya Fulani Khadija ta taɓa haihuwa, ita ma kuma bayan sun shafe shekara sama da 20 ita da mai martaba da aure, tukunna ta samu, inda ta haifi ‘yarta mace mai suna Nadira. Ita kuma Fulani Sadiya yaranta huɗu a gidan. Habibu shine na farko, kuma shine babba a cikin 'ya'yan mai martaba, wanda yake riƙe da sarautar Galadima a yanzu. Hakan ta sa ake kiransa da sunan, ko kuma a ce Yarima. Sai Maimun, wadda ta yi aure suna zaune da mijinta a Abuja. Sai Amina da za a yi aurenta yanzu. Sai autansu Nabil, wanda ya kasance ƙarami ne, bai wuce shekara 10 ba. Fulani Usaibatu kuwa yaranta biyu, Abbas da kuma Amra. Su kenan iyalan gidan mai martaba Alhaji Abdullahi Abubakar Masu, CON. Abincin ya buɗe ya ɗan ɗiba kaɗan don baya jin yunwa. Idan kuma ya ce ba zai ci ba, Fulani ba za ta ji daɗi ba. Nadara ce ta yi sallama tana shigowa cikin falon. Wani uban tsalle ta saki haɗi da ihu, yayin da ta yi arba da Tafida zaune a falon yana cin abinci. Ba ta san da labarin zuwan nasa ba. Yanzu haka tana gadin ne ta ji wasu bayi suna hira wai Tafida ya zo. Shine ta ce bari ta zo ta gane wa idanta. Kansa ta yi da gudu ta rungume shi, ya aje plate ɗin da ke hannunsa, shi ma ya riƙe ta yana murmushi mai kama da dariya. "Hamma, yaushe ka zo?" Ta faɗa tana sakinsa tare da zama a gefensa. "Jiya na zo." Ta yi dariya, inda Sabo ta saba da wannan halin na Tafida, ya iya manna wa mutum magana. Idanta ne ya sauka akan ‘yar haɗejan da ke kwance a gefen fuskarsa, kusa da kunnensa, gefen sajensa. ‘Yar haɗeja tsago uku ne sirara, da haifaffun haɗeja kan yi a gefen fuskarsu, kusa da sajensu, wajajen kunnensu. Hakan ta sa aka sanya mata ‘yar haɗeja. La Hamma, kalli ‘yar haɗejanka, ta kusa ɓacewa, da ma ni ce. Allah ba ƙaramin cutar mutane suke ba da suke musu wannan ‘yar haɗejan. Tafi da ya kai abincin bakinsa yana murmushi. Kowane ɗa da ke fadar, an har ya haɗa jini da fadar, walau mace ko namiji, to sai ka same shi da wannan zanen. Kuma ba ma fada kawai ba, har mutanen gari. Hannunsa ya kai ya tura sumar kansa baya. Ba wai don ta sako masa kan goshi ba ne, sai dai don hakan ta zama ɗabi'arsa a duk lokacin da kansa yake babu hula. To ko za mu yi canjin face ne? A'a Hamma, raba ni. Ni da irin fuskar ka? Ai duk samarin Haɗeja dawowa za su ce suna sona. Kamar yadda kai ma kaf 'yan matan Haɗeja ke son ka. Magana tata ta bashi dariya, amma kawai sai ya murmushi. Au haba, ni ɗin suke so kuma? Eh mana, akwai wata classmate ina ma da take yawan damuna akan zancen ka. Ta ce tafi da kaza, tafi da kaza. Har cewa ta idan ta zo bikin nan dan Allah na haɗa ku ku gaisa. Na ce mata kana jin Hausa, ta ƙaryata ni. Wai ai kai Indian ne, ta ya zaka iya Hausa? Kai man jakata ɓangare na please, I'm tired of wannan surutun naki. Nadara ta miƙe tana jan jakar tasa, dan ta sani yayin nata baya son surutu da yawa. Haka ma Mumzi, gashi ita kuma Allah ya yi ta da magana. Babi na huɗu. Da misalin ƙarfe 10 na dare, Fulani Khadija na zaune a ɗakinta tana karatu. Ta ji wata iriyar razananniyar ƙara, wadda ko tantama ba ta yi, daga ɗakin Tafi da ta fito. A ruɗe ta aje littafin Hisnul Muslim ɗin da take karantawa ta fito da sauri. A hanya ta ci karo da Nadira, wadda ko tantama ba ta yi ba, ita ma jin ƙarar ne yasa ta fito. Ba su ce wa juna komai ba, suka ɗunguma zuwa ɗakin nasa da ke can nesa da nasu. Nadira ce ta murɗa handle ɗin ƙofar, kuma har lokacin suna jin gurnanin da yake yi. Da sauri ta ja ƙofar ta rufe tana fashewa da kuka. Ko Fulani bata tambaya ba, ta san me ta gani. Wannan abin ya saba faruwa da shi a wasu lokutan, amma kuma san baya irin wannan abin. Matsar da ita ta yi daga jikin ƙofar, ta kama ƙofar ta buɗe. Ta gan shi yana murƙusu zuwa ƙasan ɗakin. Ƙwaya idonsa ta koma ja.
Dogayen fiƙoƙin nan sun fito masa. Gaba ɗaya ya hargitsa ɗakin. Gurnani yake yi da fuske-fuske. Nan take ƙwalla ta ciko idanta. Tausayin ɗan nata ya ƙara rufe ta. Shi kuma haka ƙaddara ta so ya kasance. A yanzu babu taimakon da za ta iya bashi, dan tana kusantarsa zai iya halaka ta. Dan wannan ba shi ba ne, sheɗanin ruhin nan ne. Kuma da zarar ya shige shi, baya gane ɗan uwa, aboki, ƙawa, uwa, uba ko masoyi. A baya ta taɓa ƙoƙarin kusantarsa lokacin da yake cikin irin wannan halin. Abin da ya mata har yau ba za ta manta ba, dan sai da ya buga mata kai da bango, kuma har yanzu akwai raunin a goshinta. A duk lokacin da abin ya tashi rikidewa yake ya koma dodo. Ƙofar ta janyo hawaye na mata zuba, ta shiga ya masa addu'a don ita kaɗai ce abin da za ta iya masa a yanzu. Jiki a saɓule ta koma falo, yayin da Nadira ke biye da ita, suka zauna suka yi jugum-jugum. Banda kuka ba abin da Nadira take yi, duk da ba yau ta saba ganinsa cikin irin wannan halin ba. Fulani kuwa hawaye kawai take gogewa, gashi yau ba ita ce ke da turaka ba. Dole ne ma gobe ta nemi ɗan masani. Lokaci yayi da zai faɗa mata yarinyar da ta dace. Ya kamata a kawo ƙarshen wannan abin, ta gaji. Ba za ta iya zama tana ganin ɗan nata cikin wannan halin ba. Maryam. Yau Islamiyya ta tafi, dan ta ɗan kwana biyu bata je ba, kuma tun bayan da ta yi sauka ma ba sosai take zuwa ba. Yau ta samu space, hakan yasa ta ce bari ta je makarantar. Kuma bayan ta taso ne tana tafi a hanya ita ɗaya, kamar kullum sanye cikin dogon hijabi. Sai ta ga Sanata a gabanta yana mata murmushi. Hajiya Maryam, barka da yamma. Ta dan kawar da kai gefe, sannan ta ce yauwa barka. Ta amsa ba yabo ba fallasa. Maryam, kin kiki bani dama. Kullum cikin bayyana miki sirrin zuciyata nake yi, amma kin kiki gane. Wallahi Maryam ina son ki, ki yarda da ni. Ta dan jiyo ta kalle shi. Amma Sanata, ka san dai bai kamata a ce ka tsare ni a titi kana min magana ba ko? Sai ya shiga so saƙiya, to ki yi haƙuri zan zo gida na same ki. Tafiyar ta ci gaba da yi ta bashi tsaye a nan yana binta da kallo. Shi dai nan duniya bai ga wanda yake so kamar Maryam ba. Komai nata ya masa, nutsuwa, kamala, ilimi, haƙuri, ga kuma kirki. Ta haɗa komai da namiji yake buƙata a mace. Tana zuwa gida ta aje jakar Islamiyyar a ɗaki tare da hijabin, ta fito tsakar gida. Mamu tana ban ɗaki. Musin ne kawai zaune a tsakar gidan nasu da ya sha shara kalkal kamar kasiɗe yana wasa. Da zauna kusa da shi tana kakkaɓe ƙura da ta gani a kansa, yayin da shi kuma ya ci gaba da wasansa. Auta, me yasa baka je Islamiyya ba yau? Malam Shawwal ne yake duka na. Ya ba ta amsa ba tare da ya bar wasan motar gora da Hussein ya haɗa masa ba. Kuma yanzu auta dan Malam Shawwal na dukan ka sai ka daina zuwa? Haƙuri za ka yi ka ci gaba da zuwa kaji. To duka na yake yi yaya. Ka dai daure kaji, ko baka son shiga aljanna? Ta faɗa tana ɗago kansa ya fuskance ta. Ina so mana. Da kyau yaron kirki. To sai ka daure ka riƙa zuwa kaji? Ya gyaɗa mata kai. Lokacin ne kuma mamun ta fito daga ban ɗaki. Mamu, wai su san ba su kawo komai ba yau? A'a, sun kawo shinkafa. Kuɗin kayan miya ne dai babu. Amma ai akwai mai da yaji sai mu ci haka. Maryam ta miƙe tana faɗin ina shinkafar take? Sai na dafa, kin ga magariba tana ƙoƙarin yi. Duba ɗaki na tana can kan loka. Kuma na yi magana da kawu, ya ce zai turo miki ta account. Maryam ta shiga ɗakin mamu tana faɗin to a taya ni godiya. Hussein ne ya yi sallama, sannan Hassan. Mamu tana zama kusa da Hussein, ta ɗaga kai ta kalle su tana amsa sallamar. Ƙarasowa suka yi suka zauna kan tabarma. Hussein ya miƙa wa Mamu leda da ke hannunsa yana faɗin: Mamu, gashi kayan miyan ne aka samu, har da nama. A lokacin ne kuma Maryam ta fito daga ɗakin, hannunta riƙe da leda shinkafar da ta ɗauko. Nama! Musin ya faɗa yana washe baki. Hassan ya rankwashe shi aka. Eh, nama, kuma ba za ka ci ba. Ya fashe da kukan shagwaba yana shura ƙafa. Mamu ta janyo shi jikinta. Ka san Allah Hussein zan sabar maka? Ka fita a ido na akan auta fa. Tam. Ya juya kai yana dariya. Hassan ya miƙe ya nufi inda Maryam take. Hassan, in jin dai ba bashi kuka ci ba. Mamu ta faɗa tana duban Hassan ɗin. Bayan ta buɗe ledar. Tsayawa ya sannan ya juyo ya fuskance ta. A'a, ba bashi muka ci ba. Wani muka yi wa gyaran mota kuma bai biya mu ba sai yau. To Allah ya yi albarka. Duka suka amsa da amin. Hassan ya ƙarasa wajen Maryam. Waye ki zaki ara min yaya? Me za ka yi da ita? Ta tambaya ba tare da ta dube shi ba. Tana wanke shinkafar da ta juye daga leda. Ke dai dan Allah ki ara min, abu zan yi. Ya faɗa yana ƙara ƙasa da murya. Ta dago ta kalle shi. Amma fa ka sauya min screen guard don ya faffashe. Har cover zan sauya miki, ke dai ki bani. Yaushe zaka damun da ita? Gobe da safe. To shikenan, dan Allah ka biya ta wajen Alas, ka tura min littafin Sanadin Caca, kuma ka ce masa wanda Pinkish Lady ta karanta nake so. Wow, masha Allah. To, Ta miƙe ta shiga ɗaki ta fito, sannan ta miƙa masa wayar. Hanam. Zaune take a ofis ɗinta tana zane a iPad ɗinta. Sakatariyarta ta shigo bayan ta nemi izini. Ta ajiye iPad ɗin tana kallon ta. "Madam, an gama haɗa rigar." "Okay, mu je na gani." Ta faɗa tana miƙewa, haɗi da gyara button ɗin suit ɗin jikinta. Sakatariyar ta juya za ta fita, suka kusa cin karo da mai shigowa. Ta ba shi haƙuri sannan ta fice. Hanam ta tsaya tana kallonsa. Ya ƙaraso har gabanta. Ta harɗe hannayenta tana ci gaba da kallonsa. "Magana nake so mu yi." "Ba abin da ya rage da za mu yi magana a kai, Jabir." "A'a Hanam, akwai, ya kamata ki saurare ni." "Faɗi, ina jinka." Ta faɗa tana gyara tsayuwarta. "Ya kamata mu zauna tukunna." "Nope, ka faɗa abin da zaka faɗa a nan. Idan kuma ka manta abin da ka zo faɗi ne, zan je ne aikin da yake gabana." "Dan Allah Hanam, ki saurare ni. A da mun shirya yadda za mu rayu tare. Mun tsara duk yadda za mu yi rayuwar mu ta aure. Amma cikin shekara 2 komai ya sauya. Kika watsar da ni. Dan Allah Hanam, ki dawo ainihinki. Hanam ɗin da na sani a baya." "Ka gama? Ni zan je ne aiki na." Ta yi magana tana duba digital watch ɗin da yake hannunta. Bai haƙura ba ya ci gaba. "Hanam, dan Allah ki tuna. Mun yi alƙawari za mu rayu tare. Za mu haifi yara mu tsufa tare. Komai za mu yi tare. Za mu haɗa gidanmu. Daga ni sai ke, sai kuma 'ya'yan da za mu haifa." Bata ko tsaya ta ƙarasa jin bayanan nasa ba, ta raɓa shi ta wuce. Ta buɗe ƙofar ta fita tana faɗin, "Idan ka gama za ka iya fitowa daga ofis ɗin." Jabir dai sanda dai a wajen tsabar mamaki. Hanam ta gama shayar da shi ruwan mamaki. Ya rasa gane kanta, ya rasa abin da yake damunta. Sai da ta je ta gama nazarin sabuwar rigar da ɗaya daga cikin designer ɗin fashion house ɗin nata ya ɗinka. Sannan ta nuna inda bai mata ba da inda take so a gyaggyara. Sannan ta fito daga inda aka ware domin yin ɗinki kawai a fashion house ɗin. Ta kamo hanyar dawowa ofis ɗin. Kukan Ayan ta ji daga cikin ɗakin da ta ware don kula da shi, wanda a da ya kasance ofis ɗin wani ma'aikaci. Ƙofar ta buɗe ta shiga, kuma tun kafin ta buɗe ta ga Karima Nani ɗin nasa ɗauke da shi tana jijjiga shi, kasancewar wajen glass ne. "Me ya faru?" Ta tambaya tana ƙarasawa ciki. "Kuka yake ta yi, na yi tunanin yunwa ce shine na bashi custard, amma ya ƙi karɓa." Karima ta koro bayanin yayin da Hanam ke karɓarsa daga hannun Kariman. "Bar na shayar da shi." Karima ta rusuna ta kwashe kayan wasan da ya barbaza. Ita kuma Hanam ta zauna akan armchair ɗin da yake wajen, tare da saka mishi nono a bakinsa. Ya karɓa ya fara tsotsa. Lokaci guda yana wasa da pendant ɗin sarƙar da ke wuyanta. Ta kai hannu ta cire hular sanyin da yake kansa, mai kunnen teddy bear. Ta shiga shafa gashin kansa wanda yake baki sadik kuma mai taushi. Sai kuma ta dawo da hannunta ta riƙe dogon hancinsa irin nata sak tana faɗin, "Za ka sani duk ranar da na yi maka yayi." Sai ta ga yayi murmushi, still kuma maman na bakinsa. Kamar wani wanda ya san me take cewa, ita ma sai ta sa masa murmushin. Tafida. Kirari da kuma maganganun hadamai yayin da suke gaisa da mai martaba, shi ya ankarar da Fulani cewa mai martaba ya shigo ɓangaren nata don su gaisa. Don hakan al'adarsa ce duk safiya yakan bi ɗakunan matansa su gaisa. Kasancewa suna falo na biyu ne yasa ta iya jiyo maganganun nasu. Kafin kuma ƙofa ta buɗe lokacin da hayaniyar ta ragu, wanda hakan ke nuna mata cewa hadiman sun fita falo na farko. Mai martaba ya shigo cikin shigarsa ta alfarma. Tirsija ya tsaya yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ga abinci tuli a gabansu su duka, amma san ba su ko taɓa ba. Fulani ce ta ɗago rananin idanunta ta kalle shi, hankalinsa ya tashi, amma kwarjininsa da kuma kamewarsa irin ta mulki bata sa ya nuna hakan ba. Ƙarasowa ya zuwa cikin falon ya zauna akan kujera kusa da ita. Nadara ta zame daga kan kujera tana gaishe shi, ya amsa ta yana ci gaba da bin su da kallo. Kuma ko bayan ya amsa ta ɗin bata miƙe ba. Tana nan durƙushe a wajen kanta a ƙasa. Ya juya ga Fulani, tun kafin ya ce komai ya ga ta fashe da kuka. Ya san cewa Tafida ya dawo. Dan tun ajiya Tafida ya nemi da su haɗu, amma kuma ya ce masa sai da safe. Da haka ma ya shigo da kansa don su gaisa. Kuma kukanta ke nuna masa cewar koma me ya faru, to Tafida ne. Fulani ba ta kuka akan komai sai akan Tafida. "Ishan, je ka ɗauko min wancan ball ɗin." Muryar Roshni, mahaifiyar Ishan a wancan lokacin ta faɗa. Wani ƙaramin yaro ɗan shekara 4 ya ɗago ya kalli kyakkyawan mata wadda take ba Indiya. Ya ɗaga manuniyarsa ya nuna ball ɗin tare da faɗin, "Ye? Wannan?" Ya tambaya cikin harshen Indiyanci. Matan na murmushi ta gyaɗa masa kai, ya fita da gudu ya wajen da ball ɗin take. Mata kuma ta biyo shi da gudu ita ma tana dariya tare da faɗin, "Ishan, ka ba a hankali, Ishan, Ishan! Ma, ma, ma!" Yana fizge-fizge yake furta maganar. A razane ya miƙe zaune, idanuwansa gaba ɗaya sun farfito waje sai haki yake. Duba ya kai ga hannunsa na dama.
Sai ya ga wutan nan da ya saba gani na ci a tafin hannunsa. Ya limshe idanunsa a hankali, sannan ya dunkule hannun nasa ya buɗe tare da idonsa. Nan take wutar ta ɓace. Hannunsa ya kai jikinsa yana shafawa. T-shirt ɗin da ya kwanta jiya da ita a jikinsa ne ji ta jiƙe ga baki ɗaya da gumi. Ya kuma limshe ido. Fuskar mahaifiyarsa ta dawo tunaninsa. A hankali ya buɗe, ya sako ƙafafuwansa ƙasan gadon, ya saka slide sandals ɗinsa da ke ƙasan gadon. Hasken da ke shigowa ɗaki ta window shi ya nuna masa cewa gari ya waye. Idanunsa ya kai inda ya aje wayarsa jiya da daddare, kafin abin da ya same shi jiya ya faru, ya san cewa dole ne ya hargitsa abubuwa da yawa a cikin ɗakin, amma kuma gashi an gyara komai tun kafin ya tashi daga bacci. Tafin hannunsa ya buɗe, sannan ya miƙa hannunsa zuwa ga inda ya aje wayar, daga can kan wata chest locker. Nan take wayar ta taso daga inda take a ajiye, ta sauka akan tafin hannunsa, kamar wani magnet ne ya janyo ta. Caja ya janyo ya saka ta a caji bayan ya cire ɗayar a caji. Ya miƙe tsaye ya shiga ban ɗaki, ya yi wanka haɗi da alwala, ya fito ya sallah asubar da ta wuce shi. Sannan ya miƙe ya koma ban ɗakin ya yi brush, ya fito ya buɗe jakar da ya zo da ita, ya fito da wasu riga da wando na farar shadda. Yau ne za a yi hawan angwanci. Ya saka kayan sannan ya je ya tsaya a gaban dressing mirror, ya shiga gyara gashin kansa, kamar yadda ya saba kula da shi a kullum. Sannan ya feshe jikinsa da turare. Ya ɗauki hularsa zanna bukar mai aikin blue da fari ya saka a kansa. Sannan ya saka flat shoes ɗinsa blue, ya ɗauki wayoyinsa ya fito. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.